A lokacin da muna yara, in aka ce bangon duniya, to abin da yake fara zuwa ranmu shine wata ginanniyar katanga ce da duniya. Kazalika in aka ce rana ta fito ko rana ta faɗi, abin da muke zato shine ai ranar ta fito ne daga bayan katangar duniya ta gabas kuma za ta faɗi a bayan katangar yamma. Kuma na san har izuwa yau akwai mutane da dama masu irin wannan tunanin. To amma magana ta gaskiya ba haka abin yake ba. Kai dai kasance tare da channel ɗin Duniyar Mu domin samun ƙarin bayani da ma wasu labarai masu ban al'ajabi. Da farko dai, duniya ba ta da bango irin wadda muke tunani. Asali ma inda za ka miƙe gabas ka yi ta tafiya ba tare da ka yi karkata ba, to da ta yamma za mu ga ka fito. In ko haka ne, ka ga ba maganar a ce bangon duniya domin babu shi kwata-kwata. Kuma hakan dai na nufin rana ba fitowa take ko faɗuwa ba kamar yadda wasunmu ke tunani. Face rana a tsaye take a tsakiya cak, ita kuma duniya take kewaya ta. To irin haka ne ke faruwa da wata, shi ne yake kewaye duniya, ita kuma tana tsaye a tsakiya. Don haka a alaƙance dai duniya ce ke fitowa kuma ita ce ke faɗuwa ba rana ba. Duniya tana juyawa sau ɗaya a cikin awa 23 da minti 56 da daƙiƙa 40.1, ko mu ce awa 24 a taƙaice. A yayin da duniya ke juyawar kuma tana matuƙar gudu domin ta kewayo rana. Duniya tana kewaye rana da gudun da ya kai kusan mil 1000 a duk awar agogo ɗaya. Hakan fa na nufin gudun da duniya take ya ninka duk wani gudun mota da ka taɓa hawa aƙalla sau 5. Amma duk da wannan gudun nata, sai ta ɗau aƙalla kwanaki 365 kafin ta kewayo rana sau ɗaya kawai. Juyawar duniya wadda ake kira da rotation za mu iya misalta shi da yin hajijiya a guri ɗaya. Kewayawar ta kuma da ake kira da revolution muna iya kwatanta shi da kewaye wani abu da gudu kuma a lokaci guda kana yin hajijiya. Kwatankwacin hakan duniya take yi tun daga halittarta. Har ila yau duniyar mu fa ba kamar faranti ko faifai ba ce, face ta fi yin kama da ƙwallo a dunƙule, kuma kamar yadda ƙwari ke iya yawo a ko'ina a kan ƙwallo ba tare da sun suɓuto ba, to mutane ma da gidajenmu da gonakinmu da motocinmu da teku da ma komai da komai haka muke a maƙale a jikin duniya ba tare da mun zamo ba. Duk kuwa da wannan matsanancin gudu da duniya take, wadda hakan na faruwa ne sakamakon ƙaƙƙarfan maganaɗisin kurar ƙarfen da ke cikin duniya wadda ake kira da gravity. Ga masu tambayar to me yasa ba ma iya ganin ko jin motsin duniyar da take irin wannan gudun? Amsar ita ce duniya tana da matuƙar girma da ba za mu iya kula ba, kuma kasancewarmu a kanta tun haihuwarmu zuwa yin wayanmu yasa zai yi wuya mu kula da wani abu na daga motsinta. Amma inda za ka je ka bakin teku, a kallo ɗaya za ka yadda cewa duniya tana matuƙar gudu, domin kuwa za ka ga yadda teku take kaiwa da komowa ta hanyar yin ambaliya a koda yaushe. Wannan bayani da nake fa ba hasashe ba ne ko shirin fim, a'a, zahiri ne wadda kullum idanuwa ke gani ɓaro-ɓaro. A shekarun baya, kafin samun ilimin tashin zuwa sararin samaniya, masana ilimin kimiyyar sararin samaniya sun sha zaman gidan kaso bisa ga waɗannan bayanai game da duniya. Duk da dai abin da suke faɗa gaskiya ne, amma rashin wadatar wayewar ilimi a lokacin ya sa mabiya addinai da dama suka yi ta kafirta su, wasu ma har zartar da hukuncin kisa aka yi a kansu. Misali kuwa shine Mr. Giordano Bruno. A shekarar 1592, Romawan cocin Katolika sun kama Mr. Bruno mai nazarin sararin samaniya kuma sun garkame shi, inda bayan shekara ɗaya suka tura shi zuwa babbar kurkukun birnin Roma. Bayan shafe shekaru 7.5 ana masa azabobi akan sai ya janye ikirarinsa na cewa duniya ce ke kewaye rana ba akasin haka ba, kuma ya yarda da cewa duniya a tsaye take cak, rana kuma fitowa take, amma ya ƙi yarda. A ƙarshe an yanke masa hukunci mafi muni, wato tara mutanen birnin Roma a guri guda, sa'an nan aka kamo shi aka sa shi a tsakiya, sannan aka kunna mar wuta da ransa har sai da ya ƙone ƙurmus. Kuma a wani labarin mai kama da wannan, a shekarar 1616 a dai ƙasar ta Italiya, cocin Katolika ta umarci shahararren masanin lissafi da sararin samaniya Mr. Galileo Galilei da ya miƙa kansa ga ofishin cocin don fara tuhumarsa.
Akan ikirarinsa na cewa duniya ce take kewaye rana, wadda cocin ta ɗauka a matsayin babban sabo. Lallai shi ma Mr. Galileo ya sha ɗauri kafin daga baya sanayyarsa da manyan mutane ta ƙwace shi. Bisa sharaɗin ya zama dole ya daina bayyana ikirarinsa ga jama'a. Yanzu haka zancen nan da nake muku, akwai kumban 'yan sama jannati da ke kewaye duniya, shi ake kira da International Space Station. A cikinsa akwai 'yan sama jannati da suka hada da Amurkawa, Rashawa da sauransu. Kuma ko da yaushe idan suna kan duniya. Wannan ci gaban ne ya sa a yau ba wani sauran musu game da cewa duniya ce ke kewaye rana, ko kuma musun cewa duniya ba a dunkule take ba. Kuma ma tun kafin wanzuwar kumban 'yan sama jannati, tuni manazartan karni na 17 irin su Mr. Isaac Newton, shahararren masanin ilimin lissafi, suka tabbatar da waɗancan ikirarai game da duniya, har ma suka auna nauyinta da nisanta da rana, inda daga nan ne kuma aka saka waɗannan bayanai a cikin darussan dukkanin makarantun sakandaren da ke duniya tare da tarin hujjoji. A lokacin da muke ganin kamar rana tana fitowa, to a zahiri duniya ce ke kewayowa, yayin da a nahiyar bayanmu suke ganin rana a tsakiya domin tuni duniya ta juyo musu tsakiya, to a nahiyar gabanmu kuma su tuni duniya ta juya su baya, ba sa iya gano rana. Lokacin da za ta juyo mu tsakiya, to a nahiyar bayanmu sai su ga kamar rana za ta faɗi, su kuwa nahiyar gabanmu sai su ga kamar rana yanzu take fitowa. To haka ne yake faruwa a kullum a koda yaushe. Za mu ja birki a nan, mun gode.